Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Sa'audu sai mamaki suke yau ga mijinta ce. Aliko ya ce, kaga ya ga ta yi fushi duk ya ruɗe, kai wannan ko sallamammen namiji. Ai kar ka sake ka dinga sakarwa mace fuska, kana shiga gida ka tamke fuska kana muzurai, su yi magana ka daka musu tsawa, shine za ka samu lafiya. Iman dai tana tafiya sai ji ta ya karɓe flask ɗin da ke hannunta guda ɗaya. Nadir yana cewa, daga magana sai ki juya ki tafi, baki san wasa ba. Iman murmushi ta tare da furta, wannan 'yar iskar majalisar ce, idan banda zancen ƙara mace ba abin da ake yi a ciki, dole ka maƙale a ciki, ashe darasi kake ɗauka. Dariya Nadir ya ce, to ni yanzu wani aure zan ƙara kuma, mene a flask ɗin nan? Tuwo da miya ne su Laure suka bani, kaga na huta dafa abincin dare yau. Kin san bana cin tuwo ni ko? Haka zan kwana da yunwa ne? Dan Allah ka yi haƙuri mu ci tuwon nan yau. Allah baki isa ba sai kin min girki. Ƙugunta ya tallafe, hannunsa ɗaya riƙe da flask, haka suka je gida. Kulle ko'ina suka yi suka koma ciki. Allah ya sa an kawo NEPA. TV ya kunna, ita kuma ta shiga kicin ta yi masa faten doya. Sai zoɓo ya sha haɗi ta kawo masa mai sanyi. Kamla kuwa duk wani shiri sun gama na biki ba tare da sun yi ƙwaƙƙwaran bincike ba. Wanda yanzu shi ne ya zama ruwan dare a wannan al'umma. Aure ba bincike, matuƙar kana da kuɗi kawai sai a baka mace. Ranar Sunday ranar aka ɗaura auren Kamal da Kamla. Ango ya kashe kuɗi matuƙa, ranar za a tafi da amarya Kano, wanda aka shirya motoci uku daga Abuja zuwa Kano. 11 a.m. suka taso, 4 p.m. Allah ya kawo su Kano lafiya. Amarya Kamla ta raɗa wa wata ƙawarta Munubiya, a GRA zan zauna, baki ga gidan ba mai kyau. Har aka zo Kano sai suka ga an wuce cikin birnin Kano, wato Kano Central. Motoci sun yi hanyar Kano ta kudu, North aka yi kudu da amare. Cikin motar da ta kwaso tsofaffi, wata tsohuwa 'yar uwarsu Kamla ta ce, ya na ga an bar garin Kano jama'a ba mu gane ba. Direba ya ce, ai iya ango ɗan Kano ta kudu ne, ba a Kano Central yake ba, bare ku gan ku a cikin birnin Kano. Iya ta hangame baki tana, kai direba ka ci ubanka, don ubanka ina za ka kai mu? Ina za ka kai mu, sace mu za ka yi ko haɗa baki aka yi da kai ne? Direba ya ƙyalƙyale da dariya ya shiru, ɗaya motar 'yan mata ma 'yan gayin Abuja sai zare ido suke yi. Kamla tsurewa ta ce, kai mene haka, ina za mu je? GRA Hajiya, direba ya bata amsa. Share gudu kawai ake yi da su Kamla suna zaune suka ga an ɗauki hanyar Jigawa State. Ɗoɗar daidai wani bakin ƙauye da ke dab da Jigawa, an bar Kano kuma ba a ƙarasa Jigawa ba. Suka ga an tsaya, sannan an sake bi ta cikin ƙauyen an ɗauki wata hanyar dajin. Daga nan kuma sai da aka yi tafiya mai nisa a cikin jar ƙasa. Sannan suka ga wani ƙungurmin ƙauye wanda gidajen ƙauyen ba su fi guda 10 ba. Ga shi ko wutar NEPA ba su da ita, ruwan sha ma a kan jaki ake ɗorowa tun daga wani kogi. Mutanen yankin a kogin suke wanka, sannan su sha ruwa. Gidajen ƙauyen kaf na bukka ne, gidan ƙasa guda biyu ne rak, ɗaya na mai gari, ɗaya gidan iyayen mijin Kamla. A ƙofar gidan ƙasar aka tsaya da motoci, mutanen ƙauyen suka yi waje suna kallon motoci da 'yan gayu, wasu duk jikinsu ba riga, nono kamar takalmi a waje raɓe-raɓe. Suka saki guda da ihu a yiriri maraba da amarya. Cikin gidan aka shigar da su Kamla, kawai sai amarya ta rushe da kuka. Ba komai ne ya sa Kamla kuka ba, face ganin da gaske ne gidan su Kamal ne. Ganin Kamal a cikin gidan ana ta hada-hada da shi. Ya ci uwar hula kamar kurumban keke. Wani ɗakin baka aka nuna musu, ga ɗakin amaryar nan, a nan za ta zauna. Kamla ta fashe da kuka. Kamla ta fashe da kuka saboda ga wayoyi ga baki ɗaya sabis ya ɗauke. Kamla ta ce, na rantse da Allah ba zan zauna ba, a maida ni gida.
Iya ta ce, Kamla, ki shiga ki yi haƙuri. Tunda miji kika aura ba kuɗi ba, ki bari nan gaba sai ki gudo gida. Kin gane? Kin ji? Kai Kamla ta ɗaga suka shige ɗakin bukkarta. Abinda Kamla bata sani ba, ɗakin tuni Kamal ya sa an gama tsafe shi. Matuƙar ta shiga ɗakin to ba ita ba maganar guduwa sai abin da ya ce. Zaman Kamla ke da wuya a ɗakin ta daina kuka ta washe baki tana murmushi. Tare da cewa, iya, kun ga wallahi ɗakin ya haɗu. Aljannar duniya wai wai kin ga ɗan gadon ma mai kyau. Zai yi daɗi wallahi, kin ga randa a ciki zan dinga sanya ruwan shanmu ya yi sanyi sosai. Baki buɗe su Iya da sauran 'yan rakiyar amarya suke kallon Kamla kamar ba ita ke kuka ɗazu ba. Iya ta ce, ki zo mu koma da ke Kamla, garin nan ba na zama ba ne. Kamla ta ce, wallahi ni tsarin komai ya min zama daram. Munubiya ta furta, Kamla, kina gani da jaki suke ɗauko ruwa a kogi, yanzu wannan ruwan zaki sha? Eh, ai ba jaki ba ne, jaki nawa ne, ba kya ganin sa mai kyau? Ni wallahi ina nan ba inda zan je. Iya ta ce, amma yaron nan ya yaudare ki Kamla. Shi yasa munafiki ya ce ai akwai kayan jere ba sai an siya miki furniture ba. Ashe shi ya san me ya ƙulla. Iya, dan Allah ku yi shiru. Kar ku bari iyayen Kamal su ji me kuke cewa a kansu. Ni dan Allah ku tattara ku tafi. Tuwon masara miyar kuka aka kawo ɗakin amarya na saukar baƙi. Ga ruwa kamar nono fari tas, kana gani ka san gurɓataccen ruwa ne. Gabaki ɗaya babu wanda ya ci abincin. Kamla wacce asiri ya gama da ita. Yatsa ta sa ta dangwali miyar ta ɗanɗana, nan take ta limshe ido. Ta ce wallahi very sweet, kamar da ɗawisu aka girka miyar. Sun iya miya, ku ci don Allah. Ƙannen maman Kamla har da kuka haka suna ji suna gani. Suka koma motocinsu aka maida su Abuja. Suka dinga masifa su dole Abuja za a maida su a ranar. Kamal su kansu 'yan kai amaryar ba su sani ba sun taka tsafin da ya a bakin ƙofar shiga gidan. Gabaki ɗayansu da niyyar tona masa asiri suka tafi. Yanda iyayen Kamla za su zo su ɗauke 'yarsu, amma cikin dare suka je gida gabaki ɗaya. Sai suka manta komai, ko zancen Kamla da gidansa ba su yi ba. Kowa ya koma gidansa sai maman Kamla da 'yan uwanta. Maman Kamla ta ce, alhamdulillah, mun yi taro lafiya an gama lafiya. Ta kalli ƙanwarta ta ce, Salamatu, ba ku bani labarin gidan Kamla ba. Ya kuka ga gidan? Salamatu ta ce, ai gida ya yi, baki gani ba, GRA unguwa mai kyau. Kamla ta yi dace. Ai yaron kirki ne, cewar iya yayar maman Kamla. To sai an kwana biyu zan je da kaina na ga gidan Kamla. Cewar Hajiya Turai maman Kamla. Bayan Nadi ya gama cin faten doyar sa wanka ya tare da shirin bacci. Iman ma haka ta sa wata rigar bacci mai jan hankali. Nadir sai kallonta yake yi kamar maye, gefen bed ta ɗan kwanta, shi kuwa dab da ita ya kwanta, a hankali ya rungume ta ta baya. Iman tsoro ya kama ta saboda ba ta so Nadir ya samu nasara, za ta sha wahala. Jikinta ne ya fara rawa, tana son abin da ya mata jiya amma tana tsoro. Kamla zaune take cikin ɗan akurkin ɗakinta kamar rumbun zuba kayan masarufi. Angonta Kamal ya sha wata light green shirt da hannunsa riƙe da ƙaton carbinsa. Kamar yadda ta gan shi a club yau ma haka ya shigo mata. Yana ta jan abinsa. Sai ya ja carbi kusan biyar a matsayin guda ɗaya. Sai ka ga cikin ƙyaftawar ido wai har ya ja cikin carbi. Kamla kuwa sai ta ji ya wani burge ta duk munin shaddar da ya sa. A wani ɗan gayu take kallon abinta. Kusa da Kamla ya zauna a bakin wani ɗan gadon ƙarfe ya zauna yana bin Kamla da kallo. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Saman gadon ya kwanta ya ce, ya dai? Ke ya aka yi ne? Ki kwanta mana bacci za mu yi. Kamla cikin ƙarfin hali ta ce, Kamal, ba mu yi sallar nafila da ake yi ba. Bakinsa kamar na tsuntsu ya turo ya ce, na yi a zuciyata. Mamaki ya kashe Kamla ta ce, Kamal, ban gane ka yi a zuciyarka ba. Au, ke fa jahila ce ba kya ganewa, ba ki san ana sallah a zuciya ba. To ni ko aiki nake yi a zuciyata nake sallah. Kuma duk gidan na haka muke yi, ko kina nufin uwata ma ba ta sallah daidai? Ye? Kamla bata iya cewa komai ba, haka ta haƙura ta ƙyale shi tana zaune sai ji ta kamar ya sama da ita. Ya sake ta saman bed ta faɗa guruf.
Kamla ƙara ta sake tare da furta wayyo Allah bayana. Ina Kamal bai ko saurare ta ba, ya fara cire mata kayan jikinta. Ta san lallai ta ki tsayawa za ta sha wahala, sai ta ce tsaya na cire kayana, ba sai ka wahalar da kanka ba. Baki ya kumbura kamar mai fushi ya ce cire to, dole na fanshe kuɗina da na zubar a kanki. Kin san nawa na kashe a duniya? Sai da na siyar da gonakin gado na tas a kanki. Kamla da kanta ta cire kayan jikinta. Kamal ya ga kayan harka sai ya ruɗe, jikinsa ya fara tsuma. Ya rasa ta ina ma zai fara. Rungume ta yi ya janye ta daga jikinsa. Kanta ya tallafa tare da girgizawa ya ce amarya kin yi wallahi, sai dai ba gashi. Kin cuce ni a wannan ɓangaren amma na yafe miki. Kamla ta tsaya satototo tana kallon ikon Allah. Hannayenta ya fusgo ya kalle su ya ce kina birni amma yatsu kamar na wada gudur-gudur da su. Idan auren zobe ne ai ba zai miki kyau ba zoben. Ƙafar Kamla ya ɗaga sama ya kalli sama. Ta kalli saman ɗaki, cikinta ya latsa kamar mai awon ciki a hospital. Ya shiga latse mata ciki. Kamla dai ta yi malaho a saman ɗan gadonta. Babu zato ta ga Kamal wai ya gama romancing. Kamla ta fashe da kuka tana cewa ba haka ake yi ba wallahi. Ke ni za ki koya wa duniyanci? Na fi ki sanin ya ake yi, kawai ba zan yi miki ba ne ki ji daɗi. Ke kin san a club muka haɗu, kin san ba ƙaramin gogagge ba ne ni. Ba ki da daraja a idona a wajen da na ganki. Na san kin gagari iyayenki, Allah ya sa na kusance ki na ji ba budurwa ba ce ki, wallahi sai kin yaba wa aya zaƙinta. Kamla sai zaro ido take yi, albarkatun ƙirjinta ya shiga marin su tas ta tas. Sannan da ƙarfin tsiya ya shiga Kamla, ai kuwa aka ci sa'a Kamal ya gano Kamla ba budurwa ba ce. Yana shidewa da gurnanin daɗi ya ce kai me zan ji haka? Ya na ji kamar na afka rijiya. Mazaunan Kamla ya shiga daddalawa uban duka ba na hankali ba, suka yi ruɗu-ruɗu suka yi jajir. Kukan wahala ya ƙwace wa Kamla, gashi ko tunanin guduwa ta bar gidan ba ta yi. Kwanan azaba Kamla ta yi, washe gari babar Kamal da sassafe ta kai wa Kamal ruwan zafi. A bayi ta lallaɓa ta shiga wani bayi wanda ko rufi babu bare murfin ƙofa. Ganin 'yan gidan ba sa irin alamar shiga bayi, kawai danna kai suke yi saboda jahilci. Gashi Kamla yau sai ta tashi da zawo saboda wahalar da ta sha a hannun ango. Tana saman toilet ɗin gargajiya sai ga kawun Kamal, wato ƙanin baban Kamal, ya danno ciki da butarsa. Ya ga Kamla ya haƙuri, ya furta tare da juyawa yana ta masifa. Mutum ya shiga bayi kamar mai haihuwa, tun ɗazun tana ciki ta ƙi fitowa. Jaraba auren 'yan birni. Kamla tana jin sa har ya bar gidan. Kamla tana gefe tana wanka sai ga uwar miji ma ta faɗo. Ta ga Kamla ta juya sumi-sumi ta tafi. A gurguje Kamla ta yi wanka da sabulu ta tsarkake jikinta ta fito. Tana shirin saka kayanta sai kuwa ga Kamal ya faɗo ɗakin. Da akwatin Kamla na lefe ɗaya. Da akwatin Kamla na lefe da ya haɗa. An zuba su a motar da ya ƙarya ya ce tasa ce. Kamla akwati ɗaya ta gani ta ce ya na ga akwati ɗaya. Dariya ya ce ita ce taki, sauran na mayar wa mai su. Dama na aro ne, ga iya taki nan. Da mamaki ta buɗe baki ta ga atamfofi kala biyar, guda uku an ɗinka, biyu ba a ɗinka ba. Sai les kala biyu an ɗinka su, shadda kala ɗaya mai arha an ɗinka ta ita ma. Material ɗaya doguwar riga, takalma kala biyu, ɗaya mai ɗan kyau ɗaya flat. Jaka ɗaya sai inner wears guda uku uku komai. Bata iya cewa komai ba, koko da ƙosai aka kawo wa Kamla karin safe. Ba yanda ta iya haka ta shiga kurɓar abinta da ƙosan. Kamal idan ya kalli Kamla ya tuna sanda take city, iya yin da take yi da ƙarya, sai ya fashe da dariya. Baban Kamal malami ne, yawo yake da almajirai gari-gari. Kamla tana gama karyawa babar Kamal da suke kira da Gwaggo ta bankaɗe ɗan labulen ta ce fito mun zuba surfen dawa. Ya kamata ki fito ki taya matan gidanmu. A nan ba a kwanciya. Ba musu Kamla ta miƙe ta waje ta ɗauki taɓarya. Matan gidan su biyar, matan aure biyu, zawarawa uku. Sun zage da ɗaurin ƙirji, gidan kaca-kaca ko ina kashin akuyoyi ne, kasancewar suna kiwo.
Taɓarya Kamla ta ɗauka ta shiga cikinsu, ba ta iya daka ba, haka ta dinga yi suna mata dariya, suna koya mata. Kamal kuwa ya ji daɗin amarci, ya kasa zaune ya kasa tsaye. Duk da cewa bai same ta a budurwa ba, sai zagaye gidan yake yana faman kallon Kamla. Ga ƙaton carbi a hannunsa. Suna gama dakan ya ce zo ke. Suna gama dakan ya ce zo ke. Sumsum ta bi bayansa ɗakinsu. Ba ko ɓata lokaci ya cire mata kayan jikinta ya fara buga harkarsa. Sai bayan ya samu nutsuwa ya gamsu ya ce ke uban waye ya fara morar budurcinki? Maƙaryaciya, kin ce mijinki bai taɓa kusantar ki ba. Kamla ta ce, tana in ina ta ce fyaɗe aka taɓa yi min ba a san raina ba. Ƙeya ya tallafe wa Kamla ji kake fas tare da furta munafuka maƙaryaciya. Kamla ba ta da kunya sai ko ta rama ta ce ba ni ce munafuka ba, sai dai idan kai ne munafiki. Tas kake ji ya kwashe ta da mahaukacin mari. Ya nuna ta da yatsa ya ce wallahi ki kiyaye ni, ni ba irin mijinki ne na baya ba. Ba ni da mutunci, dan ina tausayin ki yasa nake ɗaga miki ƙafa. Ficewa yayi fu. Kwanaki suna ja yayin da Iman da Nadir suka shaƙu da juna. Tun Iman tana jin kunyarsa har ta rage ta saki jiki. Gashi sun saba da mutanen ƙauyen, kowa suna zama da shi lafiya. Su Usaibatu kuwa Iman ke koya musu kwalliya da abubuwan wayewa. Sun goge sun waye sosai. Nadir kuɗin da ke akawunt ɗinsa sun kusa ƙarewa ƙat. Ga matsalar da ke damunsa shi da Iman ta rashin saduwa. Abin ya gagara, babu wanda ya san Nadir likita ne. Allah ya sa kuma su Laure ba su faɗa wa kowa ba a garin. Dan ba ƙaramin son Nadir suke ba saboda taimakon da yake yi, har 'yan wasu ƙauyukan sun san da zamansa saboda yawan labarinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV.